Ubangiji Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu. Allah, musibar da muke ciki ta duniyar nan, Ubangiji Allah ka kawo mana sauƙinta. Bala'o'an gada na ishe mu sun ka dame mu, Allah ka kawo mana agaji da taimakonka. Allah ka taimake mu da taimakonka. Ubangiji Allah, yadda mun ka taru nan, Allah ka tara mu aljannar Firdaus. Allah Ubangiji, duk wanda ke da buƙata Allah ka biya masa. Wanda ke da ɗa bai jin magana, Ubangiji Allah ka shirya mashi. Allah Ubangiji ka gafarta mu iyayenmu da kakanninmu da kakannin kakanninmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Dukkan abun da yake kasancewa sai da ikon shi da yardar shi. Godiya ta tabbata gare shi da annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan muna ma 'yan uwa mata barka da zuwa wannan wuri, musamman iyayenmu mata, ko in ce kakanninmu mata, da Allah ya ara masu aron lokaci na su kasance a cikin wannan wuri mai albarka. Muna muku barka da zuwa, da fatan abun da ya kawo mu a nan, Allah ya sa mu yi shi lafiya mu ƙare lafiya. Allah kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. Muna godiya da wannan karamci da girmamawa da aka yi, kuma Allah ya tabbatar muna da alkhairi, ya sada mu da alkhairin shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Taro da Allah ya nufe mu da samun ganin shi yau, duk da abubuwan da suka shiga, amma Allah ya nuhe mu yau da za mu zauna mu tattauna abubuwan da suka shafi harkokinmu mu mata da matsalolin da muke fuskanta a cikin harkar siyasa da wasu abubuwa da suka shafi harkar kasuwanci da aka baro mu baya mu da yawa mata. A cikin na san da yawa nan uwayenmu duk 'yan gwagwarmaya ne cikin harkar siyasa, kuma duk an sha wahala a ciki tun daga lokacin da aka ce an fara siyasa jihar Zamfara har kawo yanzu. Babu wadda daga ciki bata sha wahalar harkar siyasa ba, amma har yanzu taimako ko kuma wani ci gaba daga cikin siyasar bai zo hannunta ba ko kuma bai zo gurinta ba. An ta abubuwa da dama waɗanda ya dace a ce duka nan cikinmu mun samu wata fa'idantuwa dangane da harkar siyasa, amma Allah bai yiwu ba saboda wasu matsaloli da suke katangance mu ko kuma wasu abubuwan da ba mu fahimci inda suke fitowa ba, tun daga kama 'yan siyasan da suke zuwa su mana labari ko shashi faɗa, daga baya kuma su ta tafiya ba za mu ƙara ganin su ba. Yana ɗaya daga cikin matsalolin da ka hana mu cimma bururrukan mu cikin harkar siyasa mu mata, saboda da yawa ana tunanin duk abin da aka zo aka faɗa mana, mu muna da saurin yadda, muna da saurin amincewa, ba mu da kawo hayaniya ko wani tashin hankali da za a ce an zo cikin harkar siyasa kuma ya zamana cewa ba mu ba da haɗin kai ba. Duk wani ɗan siyasa da ya zo, ko yaronsa ko wanda yake ganin yana ƙarƙashinsa, zai zo ya tara mu da sunan zai kawo mana ci gaba, ai zai kawo muku tallafi, zai yi mana menene, amma duka daga ƙarshe kuma ya zamana cewa labari ne yake zuwa yana mana tatsuniya. So ire-iren wannan matsalolin, ta ya za a yi mu kawo sauyi? Ta mu mata mu fahimci inda matsalar take, sannan mu fahimci ina za mu kawo sauyi da kanmu, kuma mu shigo mu nuna cewa mu ma muna iyawa kuma za a dama da muwa. So ta ina za mu fara? To akwai hanyoyi da dama waɗanda ya dace a ce mun fahimta. Mutum ya zo ya fuskance mu da magana, ta za mu fahimce shi da me ya zo, sannan me yake tafe da shi, ya menene maƙasudin zuwan shi. Akwai abubuwa da dama waɗanda dole za ka kai tunaninka nesa domin ka fahimci mutum ta yaya ya zo maka. So ta harkokin ƙungiyoyi da muke da su mu mata, Zamfara State Women Association ta yi ƙoƙari ta ga ta haɗa kan ƙungiyoyin da muke da su tun daga kama cikin gari har wajen gari. Wasu da yawa cikin mu nan sun san da ƙungiyar kuma sun san da abubuwan da ta yi ta yi tun 2019. An ta ƙoƙarin a haɗu, a haɗu, ana haɗuwa a zauna a yi wanga meeting, a yi wanga meeting, a kawo wannan shawara, a kawo wannan shawara. Duka dai abubuwa na tafiya haka nan, tunda mata ne mu masu matsakaicin ƙarfi, kowa yana da abubuwan da ya sa wa gaban shi. So yana ɗaya daga cikin abin da ya tara mu yau. Menene haɗin kai? Haɗin kai yana da matuƙar amfani duk cikin abin da aka sawa za a je a cimmawa. Idan babu haɗin kai, koyaushe zai iya kawo muku matsala ga kowace tafiya kuka fuskanta, kuma babu ci gaba. So Idan ya zamana cewa mu mata mun haɗa kanmu sosai, yanda duk wanda ya zo ba zai iya jinjina ba, aka ce tsintsiya maɗaurinta ɗaya, haka Hausa take ko yaya? Yauwa, to idan aka haɗa kai, shi zai kawo ci gaban da mu kanmu ba mu yi tsammani ba, har na bayan mu za su iya samu. So yaya? Ta yaya? Akwai abubuwa da dama wanda ya dace a ce mun fahimce su cikin harkar siyasa. Ba ka shigo ba wannan ya maka daɗin baki, ka je wurin wannan ya maka menene, haka za a ta tafiya, ba zai raba ka da bata wuce ₦1,000 ko 2,000 ba. A matsayin mu na mata masu kima wa'inda ya dace mu ya zamana cewa an san menene matsayin mu ga al'umma. Kuma ina tunanin yawanci mata yawanci su suke zaɓe, wannan ma tabbas ne. Duk inda aka je mata suke zaɓe ba maza ba. Mu muke da lokacin da za mu je mu kaɗa ƙuri'a, amma mu a taimako ko harkokin gwamnati a baya zuwa hannunmu. So wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa idan aka ce za a haɗin kai yana da matuƙar amfani. Babu inda ko za ka isko mutane rarrabe da kawunansu a samu ci gaba ko samun nasarori ya shigo tsakani. Yana ɗaya daga cikin maƙasudan da ya sa muka taru a yau, duk da yawanci da yawa wasu 'yan uwanmu mata ba su samu halartar zuwa wannan wuri ba. To a nan nake kawo ƙarshen magana ta da kuma abin da ya tara mu. Wassalamu alaikum warahmatullah.
A'udhu billahi samiul alim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode ma Allah da Allah ya nuhe mu da wannan taro da muke jira shekara 3 kenan muna ta gwagwarmaya. A kowane lokaci za mu yi taro mu zauna na haɗin kai, kuma alhamdulillahi kan mu haɗa yake. Kuma da ɗan siyasan da ya zo ya neme mu, in dai da gaskiya kai, mu ma insha Allahu da gaske muka yi. Kuma abin da Aisha ta faɗa gaskiya ne, saboda mu ne su mu mata mu da za a tallafa ma, a tallafa ma 'ya'yanmu, mu ma a tallafa muna. Muna da marayu, muna da uwaye, muna da ƙanne da ɗiya, ba za a taimake mu ba. Sannan ko taimakon za a yi bai wuce 1,000 ba, 3,000, shikenan an ƙare da matsalar mu. Ko kuma in an yi gwagwarmaya da mu, an goga da mu, an ci zaɓe, to mu an hita batun mu. Lokacin nan ɗan siyasa in yana nema bakin shi sake yake, ƙofar gidan shi, gate ɗin shi buɗe yake, to da buƙatar shi ta biya, ko wayar shi kika ɗauka ba zai, ko wayar shi kika ɗauka ba zai ɗauka ba, an fita batun mu. To shine mu kuma muka ɗaukan ma kanmu 'yanci. Insha Allahu wannan haɗin kan da muka yi, in Allah da za mu ci nasarar shi da izinin Allah. Allah shi taimake mu, Allah shi taimake.
Saboda mu mata kowa ya sani muna gwagwarmaya a cikin siyasa. To amma abin da ya samu makasudin wannan taro, saboda mun gaji da irin ƙarerayin da 'yan ƙananan 'yan siyasa suka yi mana. A zo a tara mu mace 200, mace 100, a zo a yi mana daɗin baki, a ce insha Allahu za a yi mana kaza, za a yi mana kaza. Mu da uwayen ƙungiyoyi in sun ka tafiya su mata su sha mana kai, kuma alhali wanda sun ka zo sun kai mana alƙawarin nan ko ganin su ba mu ƙara, ko waya suka kira ba su ma ɗauka. Shi an makasudin tara wanga taro. Assalamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum. Muna godiya da Allah ya tara mu wannan wuri mai albarka. Allah ya kai kowane gidan shi lafiya. Allah shi ya ƙara haɗa kanun. Allah kuma ya ƙara ba mu sa'a kan wani tahiya da muke ciki. An gode, Allah ya kai kowa lahiya, Allah ya saka mu kowa da alheri. Assalamu alaikum.
Ubangiji Allah, yadda ka haɗa mu wurin nan, Ubangiji Allah ka ƙara haɗa mu aljanna Firdaus. Ubangiji Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Dan sunayenka masu tsarki, Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus As-Salam Al-Mu'min Al-Muhaymin Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir Al-Khaliq Al-Bari Al-Musawwir Al-Ghaffar Al-Qahhar Al-Wahhab Ar-Razzaq Al-Fattah Al-Alim القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب الواسع الحكيم الودود المجيب البائس الشهيد الحق الوكيل القوي المتين المحيي المبدع الحميد المحصي المبدع المحيي الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف.
Malikul mulki zul jalali wal ikram, al muqsitu al jami'u al ganiyu al mughni al mani'u ad darru an nafi'u an nuru al hadi al badi'u al baqi al warithu ar rashidu as sabur. Allah, dan wa'annan sunaye naka tsalkaka, Ubangiji Allah ka biya mana da buƙatunmu. Allah, wurin nan kowa na da buƙata, Allah ka santa, Allah ka biya mashi. Mu cika da Fatiha. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Hajaru Umar. Na yi farin ciki da murna da tara wannan taro da mun kai. Allah shi ba mu shugabanni na ƙwarai masu albarka waɗanda za su taimake mu, su taimaki rayuwar addinin Musulunci. Ina ba su shawara cewa in an tashi ƙara haɗa wani taro, don Allah kowace ta yi ƙoƙari ta halarci taro don ta ji abin da za a faɗi ga kunnuwanta, ta yi aiki da shiya, saboda muna so mu samu gwamnan garinmu wanda zai mulke mu, ya zama mai adalci, mai mulki na ƙwarai. Ina kira ga shugabanni waɗanda za a zaɓa nan gaba, Allah ya ba su ikon yi mana adalci.
Yadda mun ka shigo wannan wuri, na yi murna da na samu 'yan uwana mata. Allah shi ba mu ikon jajircewa da wannan tafiya. Don shekara nawa ne muna tafiya, mu je wannan, mu dawo, a ce abun nan bai yi ba, mu je nan, mu je nan, mata wasu har suna zargin an bakkai da kaya, an taushe, an hana masu. To don haka muna nema taimako ga waɗannan mutane, Allah shi ba mu ikon biyarsu, ya ba su ikon jajircewa da mu da suwa, ya ba mu kuma ya ba su ikon adalci zuwa gare mu. Assalamu alaikum. Saƙon da nake isarwa ga waɗanda ba su samu halarta ba, ina kiran su Allah shi ba su ikon zuwa, su jajirce wannan tafiya a yi ta da su. Allah kuma ka ba mu shugaba mai jajircewa, ya ba mu mai adalci. Kiran da nake ga shugabanni masu zaɓe a zaɓe mai zuwa, ina kira gare su, Allah shi ba su ikon riƙe mu amana, shi ba su ikon adalci.